Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga Tarihi TV tare da Auwal King Abdulaziz. A ranar 6 ga Oktoban 2008 ne aka yankewa Rabilu Musa Ɗanlasan da aka fi sani da Ibro da kuma Lawan Alasan da aka fi sani da Ƙaura hukuncin ɗaurin watanni 4 saboda fim ɗin Ibro a Loko. A cikin fim ɗin an yi wata rawar batsa da ake kira da Mamar. An nuna 'yan mata suna rawa da kwarkwasa sanye da ɗamammun kayan da ke bayyana surar jikinsu. Wannan rawar ta zama sara a birnin Kano da ma arewacin Najeriya. Har ma wani yadi mai sanda-sanda aka laƙaba wannan sunan Mamar. Sai dai hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta ce wannan fim ɗin ya saɓa wa sashi na 97 na dokar hukumar. Don haka ta gurfanar da Rabilu Musa ɗan Ibro da Lawan Alasan Ƙaura gaban kotun tafi da gidanka. Hukumar ta tuhumi jaruman biyu da laifuka guda biyu. Laifi na farko shine gudanar da kamfanin shirya fina-finai na Ibro Film Production ba tare da rajista ba. Na biyu kuma shine sakin fim ɗin Ibro a Loko ba tare da amincewarta ba. Mai gabatar da ƙara ya roƙi kotun da ta yi sassauci ga Ibro da Ƙaura tunda ba su wahalar da kotu ba wajen amsa laifukansu. Ya kuma yi fatan kotun za ta haramta siyarwa da kuma haska fim ɗin na Aloko. A rana irin ta yau kuma, wato 6 ga Oktoban 2008, aka yanke musu hukuncin ɗaurin watanni 4 a gidan yari. Alƙalin kotun Majistiri Muktari Ahmad ya yanke wa Rabilu Musa Ibro da Lawan Ƙaura hukuncin watanni 2 kowannensu a gidan yari a laifi na farko ba tare da zaɓin tara ba. A laifi na biyu kuwa, alƙalin ya yanke musu hukuncin ɗaurin watanni 2 ko kuma su biya taron naira 10,000. Ibro shine na biyu cikin shahararrun 'yan fim da kotu ta yanke hukuncin zaman gidan yari tun bayan matakan kawo gyara da hukumomi suka ɗauka domin tsaftace harkar ta fim, biyo bayan fitar bidiyon baɗalar Maryam Hiyana. Ko a shekara ta 2007 hukumar tace fina-finan ta gurfanar da Adam Zango a gaban kotu, har ma kotun ta aiki da shi gidan yari. Sai dai Ibro da Ƙaura sun ɗaukaka ƙara kuma sun samu nasara. Tun daga lokacin aka daina jin ɗuriyar Ibro a fina-finai, sai bayan lokaci mai tsawo sannan ya dawo harkar fim. Ya kuma dawo da ƙarfinsa inda ya shirya fim ɗin Ibro Ya Auri Baturiya da Kotun Ibro, wanda ya yi wa kotun da ta ɗaure shi shagube. A zaɓen 2011 Ibro ya bi sahun 'yan fim da suka shiga yaƙin neman zaɓen Kwankwaso dawo-dawo gwamnatin Kwankwaso ta shekarar 2011 zuwa 2015, wacce ta kada magajin Malam Ibrahim Shekarau, ta naɗa Ibro a matsayin ɗaya daga cikin daraktocin hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. A ranar 13 ga Disambar 2011, Allah ya yi wa Lawan Alasan Ƙaura rasuwa, shi kuma Rabilu Musa Ibro ya kamu da rashin lafiya ne a lokacin da yake aikin kamfen ɗin siyasa a jihar Kebbi a shekarar 2014. An kuma garzaya da shi ƙasar India inda likitoci suka tabbatar da ya kamu da cutar ƙoda. Ya dawo Najeriya bayan da ya samu sauƙi, sai dai kwanaki kaɗan bayan dawowarsa sai rashin lafiyar tasa ta sake tashi. Aka kuma kwantar da shi a wani asibitin kuɗi da ke Kano, inda kuma a nan ne ya ce gagarin kunan a ranar 10 ga Disambar 2014. Ibro ya rasu ya bar mata uku da yara bakwai. Kafin rasuwarsa ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan barkwanci kuma mai shirya fina-finai da ma bayar da umarni. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Awal King Abdulaziz ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.